Shekara ta 1981, lokacin da aka fara ƙirƙirar kwamfutocin tafi-da-gidanka ko kuma kwamfutocin amfanin kai da kai, ma'ana personal computer, mutane da dama sun yi tunanin cewa iya amfanin kwamfuta shi ne domin kamfanoni ko wasu manyan wurare wanda ya haɗa da cibiyoyi ko wurare mabambanta. Amma ba haka ba ne, domin kuwa wanda suka koyi ilimin kwamfuta a wannan lokaci su ne suke riƙe da duniyar a yanzu, kuma suke sarrafa ta tare da kawo ci gaba ta fannin ƙirƙire-ƙirƙire mabambanta. Kamar haka ne, a irin wannan lokaci tarihi yake ƙoƙarin maimaita kansa, domin kuwa a yau wanda baya da ilimin kwamfuta ko na ƙirƙire-ƙirƙiren fasaha yakan rasa damammaki da dama, kama daga makaranta, kasuwa, wurin aiki ko kuma a rayuwar yau da kullum haɗe da zamantakewa. Saboda haka a yau ina gabatar muku da ƙunshiya ko kuma courses a turance wanda Kebram Tech za ta koya, inda za ta koyar da ɗaukacin al'umma yanda ake amfani da kwamfutoci a zamanance, wanda suka ƙunshi yanda ake amfani da kwamfuta, computer hardware, window installation, troubleshooting da kuma wasu abubuwan da suka danganci networking, duka a cikin farashi mai rahusa. Ba sai ka zama ƙwararren masanin fasaha ba, za ka iya farawa a nan take don sanin halin da duniya take ciki ko kuma kawo canji a rayuwar duniya. Ka kasance cikin mutanen da za a rubuta tarihin nasararsu, ba wai wanda za su karanta tarihin nasarar wasu ba. Kasance da Kebram Tech domin shiga wannan tsari don ka amfana. Sai dai damar taƙaitatta ce ga wasu mutane ƙalilan. Yi gaggawa ka yi rijista ta wannan link domin ka amfana.